Ce wai na yi su, billahi azimu ba zan yi su ba, kuma sai na yaƙi wannan gwamnatin, ko da APC ko me za ta yi min, Allah isa ba kora ba, ta kai ni sama ta bakwai.
Gwamnati fa guda da mulki komanda za su ta shigo cikin jam'iyyar APC. Idan sun shigo kuma ka ce ba aka yi gwamnati ba.
Kaga don Allah, na yi gwamnatin fa shekaru, shekara ta ɗaya wata 7, shekara 7 ina adawa da shekaru. Me zai dame ni ballantana wannan shekara ɗaya da wani abu? Kuma APC ba za ta taɓa yin kuskure a duniya ba irin ta ce Abba ne ɗan takararta. Kuma akwai ni wanda wannan abin fa da nake ji fa, wallahi ban yarda da shi ba, saboda Kwankwaso ba shi da makoma a cikin APC. Shi yasa nake ganin Abba da wahala i komo APC. Gobe idan Abba ya shigo, ba zan yi Abba ba, Barau nake yi. Ba wannan kuma isa i hana ni na yi Barau. Kuma ba zan yi Abba ba, ba don wani abu, ina da hujjoji kamar guda uku. Hujjata na farko, ya ci mutuncin mutane, tattalin arzikin Kano ya ragargaza shi, ya rusa shi Abba. Sannan kuma izo ice bai taɓa da ya sani ba akan rushe dukiyar mutanen Kano a masallacin Idi. Duk mutumin da zai kalubalanci mutanen Kano ya karya musu tattalin arziki, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da zai hana Kanawa zaman lafiya, ya hana su kwanciyar hankali, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da zai lalata tarbiyyar 'ya'yan talakawa akan daba, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da ike ya tara marasa gaskiya a gindin gwamnatinsa, ake zalunta al'umma, ake ɗiban kuɗinmu inda aka ga dama, wallahi ba zan yi shi ba.
A zargi kenan wannan ko?
Eh to, ko da zargi ne, zargin mai ƙarfi ne. Wannan biliyan 6 da miliyan 500 ɗin nan zargi ne mai ƙarfi game da wannan yaron ɗan wa ike ɗan wannan ɗan rogo. Zargi ne mai kyau, kuma idan ka ce masa ma ɓarawo, ka yi daidai. Saboda menene hujjata? Kuɗin da ake zargi, ai EFCC ce ta bayyana, kuma sannan aka kamo waɗanda suka yi transfer ɗin kuɗin ko suka yi canjin kuɗin, wasu 'yan canji da kamfanoninsu, har da wani ma a lokacin gama ɗin abun bakin ciki aka ce wane ne barkun, saboda ƙarya da buge aka canza wannan kuɗin, kuma aka kai masa shi wannan protocol ɗin wannan yaron rogo, aka kai masa Abuja a gidan gwamnatin Kano.
In ji rahoton.
Iji rahoton, kuma iji waɗannan su 'yan canjin.
To ai gashi dai zancen yanzu zai bakin tsanya, an kashe bakin tsanya, ba zance ba magana ba komai. In abu ya tabbatacce ne, za ka ga an ci gaba da magana.
Ka san wani abu? Tun da gwamnati ita ta yi, wa zai sa hannu biliyan 6 da miliyan 500 ya fita? Sai gwamna. Wa zai sa hannu biliyan 6 da miliyan 600 ta fita? Sai mai gidan gwamna. Hujjata shine wannan kuɗi da iji kishin kishin sai ya komo da biliyan 1 da wani abu. Mai isa ya komo da biliyan 1 da wani abu? Da ya ji EFCC za ta takura masa, sai ije ya karɓo kotu oda. Mai dalilin da zai karɓo kotu oda idan ba da shi aka haɗa aka yi business ɗin wannan kuɗin ba? Sannan cin amana ta biyu, kuɗin local government wajen biliyan 2 da miliyan 400 da aka ringa ɗauka a local government, gwamnan da kansa ice wallahi bai sani ba, bai san kuɗin sun fita ba. To kaga wannan da a ce wajen da ake gwamnati ne, a nan take sai ya resigning. Kuɗin al'umma baka sani ba. Sannan aka sake ɗiban wasu kuɗin a ma'aikatar ruwa, nan ma bai sani ba. Sannan shi da kansa ice cikin gwamnatinsa duk gurɓatattu ne, da yara da manya, ba mai amana. Abba ne ya faɗi wannan, ba kwamanda ne ya gaya masa ba, ba daga bakin kwamanda ba ne. To kaga wannan gwamnatin da take da wannan halin, yau su shigo APC a ce wai na yi su, billahi azimu ba zan yi su ba, kuma sai na yaƙi wannan gwamnatin, ko da APC ko me za ta yi min, Allah isa ba kora ba, ta kai ni sama ta bakwai.
Gwamnati fa guda da mulki komanda za su ta shigo cikin jam'iyyar APC. Idan sun shigo kuma ka ce ba aka yi gwamnati ba.
Kaga don Allah, na yi gwamnatin fa shekaru, shekara ta ɗaya wata 7, shekara 7 ina adawa da shekaru. Me zai dame ni ballantana wannan shekara ɗaya da wani abu? Kuma APC ba za ta taɓa yin kuskure a duniya ba irin ta ce Abba ne ɗan takararta. Kuma akwai ni wanda wannan abin fa da nake ji fa, wallahi ban yarda da shi ba, saboda Kwankwaso ba shi da makoma a cikin APC. Shi yasa nake ganin Abba da wahala i komo APC.